Kowa ya san ƙiyayya Isra'ila da arewacin musuluncin arewa da kuma musulmin duniya ma baki ɗaya. Saboda haka idan da gaske suke, Ubangiji Allah ya musu jagora. In ƙarya suke, Allah ya kunyata su, ya tozarta su, kuma Allah ya ƙarfafa mana imanin mu zo mu fi ƙarfin su, mu fi ƙarfin kowa da kowa, da masu mulkin ƙasar da masu mulkin ko'ina a duniya, da su Netanyahu da su kowane irin iska ne ma a duniya, mu ga cewa duk abin da ake mana fatan na cin mutunci da tozarta addini da tozarta musulmi ba su yi nasara ba. Haka magana ce na cewa in kai ya waye, tsoro ya yaye, sata ta ƙare, kisa ya ƙare, cin mutunci da rashin mutunci ya ƙare, duk wani iskanci da wani shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da koken da ganye da kowace irin iskanci duk ya ƙare. Sai dai in kan bai waye ba, sai dai tsoron bai yaye ba, sai dai in mutane kwaɗayin bai ƙaurace musu ba.
Kar gwamnati ta ce kana zuga sojojin Najeriya su bijire mata fa.
Na ruwa da wani soja? Ba soja ne ba ne ya ce a kowa mai tsare kansa. Wani soja ne kake da shi yanzu a Najeriya?
Shugabannin hukumomin tsaron ƙasashen Afirka 54 sun gudanar da taro a Abuja ta tarayyar Najeriya dangane da abin da ya shafi matsalolin tsaro a yankin. Me za a tofa la'akari da akwai ƙasashe da dama da suke fama da matsalar tsaro, duk da dai ana ganin wasu kamar matsalar tsaron ba ta Allah da Annabi ba ce?
To, Allah sa su da kake magana a kansu su ma sun san ba ta Allah da Annabin ba ce. Kuma inda gaske suke, Allah ya taimake su. In ƙarya suke yi, Allah ya kunyata su. Kuma ina fata sun san da raɗaɗin da ake yi, jirgin da ake faɗa cewa za a gayyato Isra'ila wata shigo harkar ƙasar nan. Wanda kowa ya san ƙiyayya Isra'ila da arewacin musuluncin arewa da kuma musulmin duniya ma baki ɗaya. Saboda haka idan da gaske suke, Ubangiji Allah ya musu jagora. In ƙarya suke, Allah ya kunyata su, ya tozarta su, kuma Allah ya ƙarfafa mana imanin mu zo mu fi ƙarfin su, mu fi ƙarfin kowa da kowa, da masu mulkin ƙasar da masu mulkin ko'ina a duniya, da su Netanyahu da su kowane irin iska ne ma a duniya, mu ga cewa duk abin da ake mana fatan na cin mutunci da tozarta addini da tozarta musulmi ba su yi nasara ba. Allah ya ɗora mu a kansu, mun maganin su, mun maganin duk waɗansu wakilansu na cikinmu, Yahudawa da bayan Yahudawa, da kuma wato munafukan cikinmu, malaman da sarakunan da sauran al'umma munafukai da ke da'awar musulunci ko munafunci suke yi a zuciyarsu, ba alamar imani. A fili suke gaya mana Allah, amma abubuwan da suke bayyana a aikace baya nuna imaninsu da Allah, baya nuna imanin tausayinsu da bayin Allah. To Ubangiji Allah ka ɗora mu a kansu, kai mana maganin su, ka ba mu ƙarfin da za mu zo mu kau da su, mu kafa irin abin da Allah ya fi so a shari'ance, a mulkance, mu yi komai a cikin adalci irin na Allah.
Akwai ƙasashen da matsalar tsaron nan ta shafa. Sani ba, ba ka ganin wannan haɗaka za ta taka rawa, duk da dai wasu suna ganin kamar Turawa suna taka muhimmiyar rawa a matsalar tsaron?
To ai kamar yadda ka faɗa, ka faɗi ƙasashe wajen 50 da wani abu.
Da huɗu.
To mu kuma ƙasa uku ne muka gani yanzu sun fito suna ta fafutuka akan abin nan.
Waɗanne?
Su Burkina Faso da Niger Da Mali.
da Mali.
To kaga ba mu san suna ciki?
Suna ciki.
To kaga idan suna ciki akwai hope. Da shi tsarin Allah, wanda duk yake tare da Allah shine da rinjaye. Tunda su suna tare da Allah bisa kyakkyawan tsammani, to insha Allah za su rinjaye ko su mutum dubu nawa ne. Ai kaga in Allah ta shi aiko annabawa, su ɗaiɗaiku daban-daban ke aiko su ga al'ummar su. Shi ɗaya za a aiko annabi cikin al'umma gaba ɗaya wanda ke sam sam ba su san imani ba, sai shi ne zai koya musu, ya sanar da su imanin kuma ya ja hankalin su yi imani. Saboda haka shi Allah ya taimake mu, muna da guda uku, ba duk da ba annabci ake ba. Muna da mutum uku. Kuma ukun nan kaga suna da contact da juna. A hankali hankali wataƙila sai su rinjayi duk waɗansu, su nuna musu ga kuskuren, ga gyaran, ga kuskuren, ga gyaran, ga kuskuren, ga gyaran. Haka ni ba na fidda rai da rahamar Ubangiji. Ina wa Najeriya kyakkyawan tsammani. Saboda Najeriya tana da ƙimar da ba ka tsammani, kuma Allah ne ga dama ta zama haka. Duk duniya ana jin wato haushin Najeriya, ana ƙyashin Najeriya. Duk an kafa Iskanci duniya so ake a rage mutane ta kowane irin fanni, a kashe mu, a sace mana dukiya, a wulaƙanta kowa da kowa. Wannan inda suna nan kai su kansu masu kin suna cikin wanda za su wulaƙanta, za su cikin wanda za su kaskanta, suna cikin wanda za a kashe. Kuma tun farko kuna gani inda ake kashe wannan, kashe wannan, kashe. Amma duk kisan mai kisa, in gaya ma gaskiya, wallahi in Allah bai karɓi ranka ba, wanda ya sai kala ya raba ka da shi. Saboda haka magana ce ta cewa ni wallahi nan duniya ba wani mahaluki da yake jin tsoron in ban da Ubangiji da ya halicce ni. Allah subhanahu wataala shi kadai da ke jin tsoro. Ba wanda isa, duk wanda zai ce zai kashe ni, shi ma zai mutu, ko kila ma irga da mutuwa, kuma shi yi mutu kaskanci, ni kuma in mutu shahada, in shiga aljanna ba salin alima tare da kowane irin hisabi ba. Saboda haka magana ce ta cewa idan wannan suka sanar da mu Allah, su ma sun yarda da sanin Allah, sun yi imani da sanin Allah kamar yadda muke imani, to ya kamata duk mu zo mu haɗu a tismu bi hamlillahi jami'an wala tafarraqu. Mu zo mu haɗa kai, mu yi riƙo ga igiyar Allah, kada mu rarraba. Mu zo mu nusar da mutane yadda Allah ya fi so, kuma yadda za mu haɗa kai mu bi abin yadda Allah yake so, kamar yadda annabi ya zo da saƙon Allah ya koyar da mu. Saboda haka magana ce ta cewa ni na ga maka dai ba na fidda rai da rahamar Ubangiji. Kullum na sare abu zai gyaru. Wannan shi isa in kun zo nake sauran ku, tunda ina gaya maka daki daki, yanzu Allah kaɗai san dubbannan ɗaruruwan mutanen da suke karo ni dare da rana, safe da yamma, ta hanyar abubuwa iri daban-daban. Waɗansu zo da kansu, ko a yanzu ma kafin to akwai wanda suka zo, akwai wanda zo irin wannan, ga waya, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Saboda haka akwai hope. Kuma na sha gaya maka, duk lalace duniya ba a rasa na Allah. Allah ba zai taɓa barin maka kan a hannun maƙiyansa, maƙiyan bayansa na ƙwarai gaba ɗayan mu ba. Allah yana kishin mu. Kuma duk yadda mutum yake da ganin ina son kansa, wato Allah ya fi shi son sa, shi ne bai sani ba. Inda Allah ba su ba, ko halittarsa ba zai ba. To amma in kashe kuma baka son Allah, to a nan fa rigima take. In kashe baka son wasu bayan Allah, a nan wata rigima take. Saboda haka magana ce na cewa lokaci ne Allah yake nuna mana cewa duk gurɓatar duniya, duk lalacewar duniya, akwai yadda za a yi wani abin da zai ɗauko ya sauya. Kuma kamar yadda masana hafizan Alƙur'ani da tafsiransa suka yi bayani, dama ita kanta Yahudawan kuwa kuma Isra'ila, Allah ne ke ba su dama shekara 40 40, yanzu saura shekara 1 da 'yan watanni ko kusan shekara 2 za mu ƙarshen wannan. Mu kuma da in Allah da a Najeriya ba ma za a shekara ba nan gaba, sai komai ya dawo yadda ya kamata a musulunce, insha Allahu. Kuma in Allah ya yarda, mu ne za mu yi duk abin da muke ganin ya kamata kamar yadda Allah yake so a yi, kamar yadda Annabi ya koyar, kamar yadda sahabbai da tabi'u da tabi'u tabi'ina suka ɗora har zuwa kanmu. Insha Allah mu ma mu bar tarihi kyakkyawa na musulunci a shari'ance, a mulkance, a ma'amalance, a dukkan komai na rayuwa mu yi shi yadda Allah ya fi so.
Amma Alhaji, kar a ce kana goyon bayan waɗancan ƙasashe bayan mulkin soja.
Na goyi bayan duk wanda yake tare da Allah, na tare da shi. Na goyi bayan nasu. Na goyi bayan ƙasashen da suka yarda su yi adalci ga al'ummarsu.
Mulkin soja ne fa ka ce ba.
Ko ma mulkin menene? Yanzu ba na ga maka lokacin Audu Bako ba, an isa ai mana irin abin da aka yi. Tun yanzu ka je ka dubi titunan da Audu Bako yi a cikin Kano, ka ga wani iri ake yin su. Duk ruwan da aka yi kowace damuna sai guri ya ɓaɓɓarke, kuma an ga burji. To kuma sai ce na fi son wannan mulkin da na Audu Bako? A ba lokacin soja ba ne? Yanzu wani farar hula zai ce in fi son sa fiye da Murtala? In banda su sabakon Tafawa Balewa. Waye abin da Murtala yi? Saboda haka zan ce ba na son sa? Ai gaskiya sunanta gaskiya. Kuma ko shaiɗan ne ya zo maka da gaskiya, sai ka karɓe ta ka aiki da ita, amma ka jefa da shi akan matsayinsa na shaiɗan. To ban na abin da aka yi mana muke amfana har yanzu. Ka je ga irin titin da Audu Bako yi da irin drainage kwalbatocin da yi a gefe hagun da dama, ka ga iya suke har yanzu na daren dakam. Kuma me isa ta? In ma me yi, ai ya a kusa da abin da ake yi yanzu. Kuma ina ingancin abin da ake yi yanzu? Kuma na gaya maka, na yi darakta a Urban Development Board, na yi kuma wakili ko kuma mamba na wato binciken fili. Mun yi binciken fili a Kano tsawon shekara guda a ƙarƙashin mai shari'a Justice Layola, Judicial Commission of Inquiry into Plots Allocation in Land Administration a Kano.
Mu bincike muka yi, sai da muka tsarkake duk abin da ya faru na tsawon shekara 13 na mulkin soja. Muka tabbatar da irin kurakuran da aka yi, muka tabbatar da daidan da aka yi. Muka zo muka gyara abin da yake ba daidai ba. Shi ne abin da aka yi. Amma a zo a shirya abin a haukace, a buge, a zo a yi abin duk da aka ga dama don kawai an samu mulki. Tamfar ba za a daina ba, tamfar ba za a mutu ba, tamfar ba za a yi hisabi ba. To duk kaga shine muke jawo hankalin mutane, ƙarya ne tilar a yi abin da ya kamata, tunda kowa sai ya mutu kuma sai an yi hisabi. Kuma abin da yasa ake yin mulki, ana yin sa ne don a tsare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini. Kuma duk ɗayan da babu a ko'ina a ƙasa, a ko'ina a duniya, to gara wannan mulkin a san babu shi, al'umma su san ba su da kowa banda Allah sai kansu, su zo su tsara wa kansu wa i dace da kula masa da nan, wa i dace da kula masa da can, wa i dace da kula masa wa'annan, wa i dace da kula masa wa'annan, su zo su kare kansu, su kare rayukansu, lafiyarsu, dukiyarsu da mutuncinsu da addininsu. Ba wai ta ci barkatai mu dogara da abin da ba abin dogaro ba, to rely on the unreliables. Saboda haka magana ce na cewa in kai ya waye, tsoro ya yaye, sata ta ƙare, kisa ya ƙare, cin mutunci da rashin mutunci ya ƙare, duk wani iskanci da wani shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da koken da ganye da kowace irin iskanci duk ya ƙare. Sai dai in kan bai waye ba, sai dai tsoron bai yaye ba, sai dai in mutane kwaɗayin bai ƙaurace musu ba.
Kar gwamnati ta ce kana zuga sojojin Najeriya su bijire mata fa.
Na ruwa da wani soja? Ba soja ne ba ne ya ce a kowa mai tsare kansa. Wani soja ne kake da shi yanzu a Najeriya? Ina sojan? Ba sojan ba ne shugaban sojojin Najeriya ya ce kowa ya tsare kansa? To kuɗin da aka bashi idan ya tsare mu, ina yake? Ya ba mu kuɗin mu, in so mu yi amfani da su mu tsare kan namu.